Ɗalibai, ina muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mai gabatar da wannan takarda a wannan rana mai matuƙar muhimmanci ga dukkanin wani Bahaushe a madadin Dr. Matahiya Ibrahim Abdul. An yi wa wannan takarda take ne da cimar Hausawa ta gargajiya, sinadarin ingantacciyar rayuwa. Sunana Halima Umar Sani. Wannan takarda ta kawo wasu bayanai dangane da cimar Hausawa ta gargajiya ta yi la'akari da tarin wasu muhimman ayyuka da masana da manazarta suka gabatar a wannan fanni. Malamai na sun yi rubuce-rubuce dangane da cimaka, musamman ta fuskar abubuwan da ake nomawa, kamar Gusau shekara ta 1988 da Buga shekara ta 2006 da Garba shekara ta 1991. Shi ma Tahir shekara ta 1097 ya kawo bayani dangane da Hausawa, inda ya nuni da wurin da Hausawa suke zaune. Haka kuma an fahimci cewa noma babbar sana'a ce mai albarka ga al'ummar Hausawa, domin an tattauna da wasu masana inda ake da kiyasin kaso 70 cikin 100 na mazauna ƙasar Hausa manoma ne. Takardar ta kawo bayani dangane da ire-iren cimakar Hausawa ta gargajiya da amfaninta ga al'umma. Hausawa kan ce waiwaye adon tafiya. Masanin adabin nan wato Farfesa Gusau ya yi bayani dangane da cimaka daga cikin tarin rubuce-rubucensa, inda a shekara ta 2008 ya bayyana cimaka a ƙasashen Sokoto da Zamfara da Gobir da kuma Kebbi, inda ya ba wa kalmar ma'ana ta fannu, wadda take nufin duk wani abinci wanda aka zuba wani magani na makaru domin wani ya ci ya kama shi, shi ake kira cimaka. Ya ƙara da cewa cimakar Hausawa ita ce ire-iren abinci wanda Hausawa suke ci ya bi jiki, ya ƙara ƙarfi da lafiya da kuma kare jiki daga cututtuka. Ba gare shi kaɗai wannan ma'ana ta samu ba, akwai Hornby shekara ta 2000 da Kamusu shekara ta 1979 da kuma Abraham shekara ta 1976. Dangane da ma'anonin da suka bayar daban-daban, an fahimci cimaka na nufin abinci ɗanye ko wanda aka sarrafa, wanda ake samu tun asalin kowace al'umma, wadda takan samu ta yanayin wuri ko ƙasar da wannan al'umma ke zaune. Takardar ta yi magana a kan yanayin cimakar Hausawa ta gargajiya. Yanayin da ƙasar Hausa ke da shi kan ba da damar samun yanayin cimakar da take amfani da ita. Don haka duk wani abinci da Hausawa suke amfani da shi a matsayin abincinsu na asali yana nan kewaye da su, domin suna amfani da ƙasar da take kewaye da su wajen noma ire-iren abincin da suke amfani da shi a gargajiyance. Farfajiyar ƙasar Hausa ita ce da'irar da ta ba su dama su tanadar wa kansu cimaka, musamman ta hanyar noma bayan da suka wuto zango na yawo cikin daji ana cin 'ya'yan itatuwa da sauran ganyayyaki da farautar namun daji da kuma kamun kifi. Kasancewar ƙasar Hausa na da yanayin shekara iri biyu, wato damuna da kuma rani, wannan shi yake ba da damar samun abinci iri-iri. Ƙasar ƙasa ce ta noma, ana samun nau'o'in abinci masu yanayi daban-daban. Misali, akwai cima wadda ta danganci hatsi, wato yanayin ta tsaba ce, kuma akasari akan sussuke ta ko kuma a buge ta da sanda domin samun ƙwayar da ake wa laƙabi da hatsi, misali gero da dawa da maiwa da shinkafa. Akwai kuma mabukunsa ƙasa, wannan ma wani rukunin cima ne wanda yake da yanayi iri ɗaya, ma'ana a cikin ƙasa yake fitowa ba a saman ƙasar ba. Yawancin wannan cimar na cikin ƙasa ne, inda a saman za a samu ganye ya tsiro, amma ƙwayar na cikin ƙasa, misali rogo da dankali da gwaza da dai sauransu. Akwai kuma nau'in abinci na ƙwaya, wannan ma cima ce wadda take fitowa a cikin ƙasa, wato a ƙasa 'ya'yan suke fitowa, misali cima irin su gurjiya da gyaɗa da aya da dai sauransu. Akwai kulumbutu, wannan cima yanayinta shine takan fito ne a kusa da ganyenta, a nan kuma take girma. Sannan jikinta yana kunshe da ruwa da kuma tsoka mai kauri, kuma akan sami 'ya'ya a jikinta idan an yanka, wata takan yi tsawo, wata kuma a kewaye take. Yanayin su ne yake ba su sunan da aka yi musu laƙabi da shi. Misali cima irin su kabewa su ne misalan irin wannan abinci. Akwai kuma kayan ruwa. Wannan rukuni kuma yanayin su ganyayyaki ne, wato kusan dukkanin su korayen ganye ne, akasari sai da damuna suka fi kyau da kuma yaɗo. Amma akan noma su da rani domin buƙatar yau da gobe.
Daji, haka kuma yawanci suna yin 'ya'ya a lokacin damuna. Misali, akwai kanya da kaɗanya da giginya da goruba da dai sauransu. Sai kuma dangin nama. Hausawa suna da wannan nau'in cima wanda yanayin ta tsoka ce mai jini da akan samu daga dabbobin daji da na ruwa da na gida. Misali, akwai tumaki da awaki da kifi da zomo da barewa da zabi da dai sauransu. Abu na gaba da takardar ta duba shine sinadaran da ake ƙunshe a cikin cimakar Hausawa ta gargajiya. Kamar yadda bayani ya gabata dangane da ma'anar cimaka da tarihin samuwarta ga Bahaushe tare da amfaninta a wajen Hausawa, abin tambaya a nan shine menene a cikin wannan cimaka ta Bahaushe da ya ɗauke ta da muhimmanci kuma take da amfani a cikin rayuwarsa gaba ɗaya? Amsa a nan ita ce tun lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci mutum, sai kuma ya halicci abinci iri-iri waɗanda ya sanya wa albarka iri daban-daban, inda masu bincike a fannin kimiyyar abinci sun yi ƙoƙarin gano albarkar da ke cikin kowane irin abinci da kuma amfaninta a jiki. A dukkanin waɗannan azuzuwa da aka kasa har guda shida, ba a bar cimakar gargajiyar Bahaushe a baya ba, domin ita ma ta haɗa kusan dukkanin waɗannan albarkatu kamar haka. Akwai abinci mai gina jiki, akwai abinci mai ƙara ƙarfi, akwai abinci mai maiƙo, akwai abinci mai ƙara lafiya, akwai gishirin ma'adanai, akwai kuma ruwa. Waɗannan azuzuwan abinci da aka ambata a sama su ne irin tsarin abincin da ya kamata abincin da ɗan adam ke ci ya zama ya ƙunshe da su. Domin kowane nau'i na abinci yana ƙunshe da irin tasa albarkar ta daban, ba don komai ba sai don samun cikakkiyar lafiya da kuma kuzari. Misali, cimakar Hausawa cike take da waɗannan sinadarai waɗanda suke da matuƙar amfani kamar haka. Idan aka ɗauki ta fuskar samar da lafiya ga jiki, muna da abinci irin su damun dusa, akwai miyar kuka da kuma rama. Ta fannin abinci masu samar da ƙarfi da maiƙo kuwa, muna da abinci kamar su tuwon gero da tuwon dawa. Ta fuskar magani ga cututtuka da suka addabi jiki, akwai misalin ganyayyaki da dama kamar su rama, su zogale, su yaɗiya da dai sauransu. A taƙaice dai, wannan takarda ta yi ƙoƙarin bayyana wasu daga cikin ire-iren abincin gargajiya waɗanda ake sarrafawa a gargajiyance, tun daga kan hatsi har zuwa kan ganyayyaki da kuma 'ya'yan itatuwa. Sannan kuma an bayyana tasirinsa wajen ingantawa da kuma kare garkuwar jiki. Haka kuma an kawo bayanai kan yadda Hausawa ke amfani da ire-iren waɗannan cimaka wajen magance wasu cututtuka da za su iya addabar su kafin su san da zaman likita wanda suke wa laƙabi da bokan Turai. Wannan cima ta gargajiya ita ce ta sa ake ganin Hausawa masu cikakkiyar lafiya da nishaɗi da walwala da kuzari a koda yaushe. Wassalamu alaikum.